Fasaha.
You are on our hand. We are not allowing you to go. So the ball is in your court. Where are you coming from? Bismillah.
What is your name? Eh? Louder.
Mudasi Gani.
How old are you? From where are you coming? From where are you coming? Oyo. Through where? Through Kano. What are you going to do in Kano? Don't you know that there is total lockdown here in Kano State? I say, don't you know that there is total lockdown here in Kano State?
Kano State.
Yeah. Okay, we are going to charge you before a court for what you have done. From where are you coming? From Abuja. From where? What is your name? How old are you? Okay, you are here at Kano State border along Kwanar Dangora, arrested by the police. What brings you to Kano while there is a total lockdown in the state?
Yes, we went for verification and it was postponed.
Don't you know that along the road there is total lockdown? Okay, we are going to charge you before court.
Alhaji Saminu.
Shekarunka nawa?
63.
Ga ka nan kan boda ta Kano, Kwanar Dangora, an kama ka. Daga ina kake? Daga ina kake?
Daga Kaduna nake.
Daga ina?
Kaduna.
Ina a Kaduna?
Unguwar Rimi.
Ba ka da sanin cewa an sa doka a Kano ta ba shiga ba fita ba wani zirga-zirga?
Ni ma kun da yasa da su aka.
To yanzu ga shi ka karya wannan doka.
A ban karya doka ba ranka ya daɗe.
To me yasa ka fito kuma kayan Mutane?
Wallahi rasuwa aka yi. Wallahi rasuwa aka yi. Da inda ka ganni haka ɗin nan, ban da kayan abinci ba komai a mota nan.
To akwai wata takarda da za ka nuna wanda aka amince maka daga can Kaduna ka fito ka shiga cikin Kano?
A'a, ni ina zuwa aka gaya mun da kuma ta zo na fito na to.
To ko shakka babu za mu gurfanar da kai a gaban kotu domin wannan laifi da ka aikata. Kana da wata nadama ne na wannan aika-aika da kai?
Nadama kai ba. Nadama kai mutum da ɗan uwan gani uwa ɗaya uba ɗaya.
Gentlemen of the press, I welcome you to this police headquarters in Bompai, Kano State, to update you on the command's effort in the enforcement of the total lockdown operations in order to control the spread of this pandemic, that is COVID-19. After mapping the state, strategic deployments of both human and material assets of the command have been sent to 34 checkpoints and areas covering 17 frontline local government areas that borders Kano, that borders Katsina, Bauchi, Kaduna, and Jigawa, to checkmate the interstate movement restriction order. Despite this development, some commuters bypass the checkpoints and follow unconventional routes, including feeder roads, cattle tracks, to find their ways into the state. We had to review our strategies and then partner with various community leaders and associations, including community policing committees, to checkmate these practices. The summary of the arrests made at various borders with the four states I mentioned within the last 1 week, excluding the one that you people have witnessed today, are as follows. Kaduna to Kano border, we have been successfully able to impound 74 motor vehicles, 45 tricycles, 50 motorcycles, and others that decided to stop over From the other side of the divide of Kaduna, and then find their ways through trekking into Kano in order to have access to their destinations. We have 120 of such type of people. The total people arrested, I told you, excluding today from Kaduna axis, in the last 1 week, we have 289, which they have been prosecuted by the mobile court. We equally have a total of about 64 that came through Katsina that were equally arrested and prosecuted by the mobile court. We have 30 each for Jigawa and Bauchi axis. All those ones were equally arrested and then prosecuted by the mobile court.
Malam, me sunanka?
Bala.
Bala wa? Shekarunka nawa?
23.
Ga ka a nan bodar Kano daga Kaduna a Kwanar Ɗangora. Daga ina ka taho? Daga ina?
Kwali.
A wace jiha?
Jihar Kano.
Sunanka? Mahmudu wa? Shekarunka nawa? To, ga ka a nan kan boda ta Kano da Kaduna a Kwanar Ɗangora an kama ka. Daga ina kake? A wane jiha take? To, kai baka san cewa an sa dokar ba shiga ba fita a zirga-zirga a jihar Kano ba?
Ba a gari nake, mota ta ce ta lalace a hanya. Shine na ƙaraso na boda.
To, gashi mun kama ka, kuma ko shakka babu za mu gurfanar da kai a gaban kotu.
The total arrests within this period, we have 413. It is worthy to note that the lockdown operations and commitment and our own commitment have not affected the command's effort in crime fighting and discharge of our internal security mandate. This is evident from our last press release of 15 May 2020, where a total of 107 suspects were arrested and large cache of arms and ammunition recovered. We will continue to be committed and resolute in fighting all forms of crimes and criminality in the state, in line with international best practices, respect for the rule of law, and human rights. I remain grateful to the good people of Kano State for their cooperation, obedience to the lockdown order. I urge everyone to observe personal hygiene, social distances, using face masks, and regular hand washing. Stay home, stay safe. Thank you very much.
Sunanka?
Sunana Ibrahim Musa. Ai dole faɗi yadda abu yake ko?
Shekarunka nawa?
Shekara na 40.
Daga ina ka taho nan Kano?
Na taso daga Zaria zuwa Kwanar Ɗangora.
Zaria daga wani jiha kenan?
Kaduna State.
To, baka sani ba an sa dokar hana shiga da fita a jihar Kano kuma ka shigo?
Eh, to saboda mun samu labarin cewa an ce an buɗe hanya kwana biyu, Laraba da Alhamis.
Amma dai kana da labarin an hana shiga da fita.
Eh, gaskiya ne wannan.
To, gashi yanzu ka zo kuma ka shiga koma 'yan sanda, yanzu me kake da shi da zaka faɗa? Ka yi nadamar laifin da ka yi?
Eh, haka yake. Eh, gaskiya ne wannan, na yi nadama haka. Ina kuma roƙon adalci ga kotu.
A motar ka me ka ɗauko a motar ka?
Na ɗauko tukwane ne na biki.
Mutane mutum nawa ka ɗauka?
Ba mutane ba, tukwane ne na biki na ɗauko.
Kaya na biki.
Yawwa, eh.
Ku nawa a motar ka?
Na?
Kai kaɗai ne a motar ka sai kaya?
Mu biyu ne.
Ɗayan kuma daga ina, wani jiha?
Ni da mai kaya ne a ciki kawai.
Shi mai kayan wanda?
Mai kaya mutumin Kwanar Ɗangora ne. Ba Kwanar Ɗangora za a yi shi.
Aure zai kenan. To, bai san cewa shi ma kansa an hana auren ba? An hana ɗaurin aure ba yanzu a wannan lokacin?
Cewa an hana taron ɗaurin aure ba?
A to ba taro aka ba, za a kawo kayan bikin ne yayi.
To, in dai aka kawo kayan biki ba za a yi ɗaurin aure kenan.
A kayan tukwanen da za a girka abinci shi na aka ɗauko.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Yi maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni.
Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per wasibu se sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe, faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum, baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To jarababbiya, lafiya? Kike mun irin wannan? Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garke ma ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tattali ko.
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin shan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai, kai, Allah, Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me yana ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka san wani abu? Ni na fito dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Gwanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake ni wani ya yi noma ya fulance gidan. Fadin duya haka tanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya! Rakiya, kina ina ne? To, to, i sauri ke san ni ne kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki faɗa wa ɗaki?
Na ɗan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyauta.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake keken. San zuciya a cikina ne yanzu ko mutum aka ban kyauta aka na san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa aka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina ki
Ya tafi da shi, cewa ne kai ka kawo masa kyauta. Ka to haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.